الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi hadihi ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Juma'a 24 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wadda ya yi daidai da ranar 13 ga watan uku miladiya 2026. Muna godiya wa Allah Maɗaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Ibrahim Bako, wadda yake daura da Majalisar Dokoki ta Jihar Bauchi, don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ahzab. Kafin mu shiga cikin karatu, ɗan ƙara jan hankali da zaburarwa a waɗannan kwanaki masu tsada, mafiya falala, mafiya daraja, mu ƙara himma, mu ƙara ƙwazo wajen aikata ayyuka na alkhairi. Ina kyautata tsammanin daga yau duk ranar da ta wuce zai yi wuya ta sake maimaituwa a cikin wannan watan. To wani ya ce tun daga jiya ma, tun daga jiya ma zai yi wahala ya sake maimaituwa. To fa muna ban kwana ne da watan Ramadana. Ummuna Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Yana ƙoƙari wajen ibada a goman ƙarshe sama da abin da yake yi a sauran goman farko da goman tsakiya. Wannan Ramadanan Allah ya mana baiwa, mun samu Juma'a guda huɗu. To wannan ita ce Juma'a ta ƙarshe. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce mana ranar Juma'a bayan sallar la'asar bonus ne na musamman da Allah ya baiwa bayi, yana amsa addu'o'i. Da haka mu nace da addu'o'i, mu nace da addu'o'i. Abinda ake bukatanka da shi, in da ka roƙi Allah, kar ka roƙe shi kana shakka ko kana kokwanto zai karɓa ko ba zai karɓa ba. Annabi ya ce ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roƙi Allah kuna da yaƙinin amsawarsa. To Allah dai amsa maka ta ɗayan biyar, ko abin da ka roƙa ya baka, ko ya musanya ma da mafi alkhairi, ko ya jinkirta maka sai nan gaba, ko kuma a tunkuɗe maka wata sharri da shi, ko kuma Allah ya ajiye maka sai a lahira. Wasu malamai sukan ƙara da na shida ma, ko kuma Allah yana jin daɗin addu'ar da kake yi, in ya amsa maka za ka bari, to yana so ka ci gaba da yin addu'a sai ka yi ta yi baka ga biyan buƙata ba. Don ka yi yau, ka yi gobe, ka yi jibi, ba ga biyan buƙata ba. Addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Manzo Allah ya faɗa hadisi ya ce Allah rayayye ne, mai karamci ne, yana jin nauyi bawansa ya ɗaga hannayensa ya roƙe shi an ya ruddahu ma sifran, kamar da su sufuli shine zero, ba tare da Allah ya amsa maka ba. Daga cikin magabata sun kasance duk ranar Juma'a in aka yi sallar la'asar ba sa magana da junansu, sukan duƙufa ne wajen ibada kawai. Idan baka da lokacin da zaka shiga itikafi, don girman Allah yau Juma'a bayan sallar Juma'a ka shiga itikafi zuwa magariba, ko bayan sallar la'asar ka shiga itikafi zuwa sallar magariba, ka yi karatun Ƙur'ani, ka yi askar, ka yi istighfari, ka yi addu'o'i, ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki. In Allah ya yarda za ka ga canji a rayuwarka, domin Allah yana fushi da bawan da baya roƙonsa. Ba a ce laifi ne ka ce su wani a taya ni da addu'a kan wata buƙata ta ba, yana da kyau. Akwai ana tawassuli da addu'an salihin bawa. In aka ce wani salihi ne, mutumin kirki ne, idan ka san mutumin kirki ne, yana da taka tsantsan wajen neman abinci, mutum ne mai gudun haramun, to gudun cin haramun kan sa Allah ya amsa addu'an bawa. Ka iya cewa na da Allah ka sa ni cikin addu'o'inka bisa ga bukatuna kaza da kaza, amma kai ma Allah yana so ka ɗaga hannu ka roƙe shi. Abinda dai hana Allah ya amsa maka addu'a bayan shakka ko kokwanto, sai dai in ko kayi addu'an ne saboda yanke zumunci ko wani aiki na laifi kake so kai, kake so Allah ya baka nasara a kai. Ka san ɓarawo ma in dai je sata yana addu'a Allah ya bashi nasara. Ko don yanke zumunci, to nan kan Allah Maɗaukakin sarki bare amsa maka ba. Da haka mu roƙi Allah da yaƙini, wallahi Allah mai yi ne. In baka roƙonsa Allah yana fushi da kai. Allahu ya gadabu in tarakta su'alahu. Allah yana fushi in ka bar roƙonsa. Ɗan adam kuma lokacin da ake roƙonsa yake fushi. Shi Allah ka roƙe shi yanzu ya baka, an jima ma ka roƙa ya baka, an jima ma ka roƙa ya baka, ba komai ba ne a wajen Allah in an kwatanta da abin da Allah ya mallaka. Allah ya ce ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Abin da ke wajen ku ne ke karewa, amma abin da ke wajen Allah baya karewa. Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu al-ganiyyu wa antumul fuqara. Allah shine al-gani, mawadaci, wadata ta gaba ɗaya ta kowane ɓangare, wa antumul fuqara, ku kuma ku ne talakawa. Da haka mi amfani da wannan daman a wannan rana mai albarka ta Juma'a, mu yi addu'o'i, mu gaya wa Allah bukatunmu, bukatun kanka, bukatun iyalanka, addu'o'i ma iyayenka, ‘yan uwanka musulmi, ƙasarmu Najeriya gaba ɗaya. Musamman na gaya muku daga cikin sahabbai akwai waɗanda tunda suka ji Annabi ya ce addu'an da za ka yi ma ɗan uwanka bai san ka masa ba, Allah yana wakilta mala'ika ya ce amin, kai ma Allah ya baka kwatankwacin abin da ka roƙa ma wancan. Sai sahabi ya duba wani mai damuwa irin damuwarsa, sai ya ɗaga hannu yana roƙa masa Allah. Kaga mala'ika yana amin, kuma kai ma yana maka, yana ce kai ma Allah ya baka kwatankwacin abin da ka roƙa ma wancan, kwatankwacin abin da ka roƙa ma wancan. Malamai suka ce kuma idan wancan ɗin biyan buƙata ya zo masa buɗi, karfa ka zo ka ce wai ni ne na maka, kai ma ka yi ne don mala'ika ya mene, don mala'ika ya maka. Da haka da Allah kar mu amfani da wannan dama, dama ne da miliyoyin mutane ba samu ba, mu Allah ya ba mu, kar mu wasa da shi. Kun ji maganar ɗaya daga cikin magabata, ya ce tallahi law qila li ahli al-quburi tamannau, ya ce ina rantsuwa da Allah, da za a je makabarta a ce ma waɗanda suke kwance a cikin kaburbura ku buraci wani abu a duniya, ya ce latamannau yawman min Ramadan, da sun yi burin yini ɗaya na watan Ramadana. Mu Allah ya ba mu daman, dan Allah kar mu wasa da dama. Allah ya ba mu ikon aikata ayyuka na alkhairi, kuma Allah ya sa ibadojin da zake gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, Allah ya sa su zanto karɓaɓɓu ne. A ci gaba da tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma, a jiya muna kan aya ta 6 sai lokaci yayi. Alarama, a sake karanto mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Ubangiji ta'ala ya ce annabiyu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fusihim, shi ya fi girman haƙƙi akan muminai sama da su kansu. Na Umar ya ce ma manzan Allah, kai ka fi soyuwa a gare ni sama da dukkan komai sai dai kaina. Sai manzan Allah ya ce masa, ya Umar, hatta akuna ahabba ilaika min nafsika, imaninka ba zai cika ya zanto yana da cikakkiyar kamala ba har sai na fi soyuwa a gare ka sama da kai karan kanka. Muka ce son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuma shine yi masa biyayya, ta'atuhu fi ma amara, yi masa biyayya cikin duk abin da ya maka umarni, ya maka daɗi bai maka daɗi ba, annabi ya ce a yi, mu yan samina wa ɗana ne, domin mun san man yuti'ir rasula faqad ata Allah, duk wanda ya biyayya wa manzon Allah fa yayi biyayya ne ma Allah. Wa tasdiquhu fi ma akhbara, da gaskata shi cikin abin da ya ba da labari. Annabi ya ba da labari ya ce annabawa suna sallah a cikin kaburburansu. Kaga tunani dai zo maka, ina dai samu ruwan alola, ina dai yi ruku'u yayi sujada. Annabi ya faɗa kuma mun yi imani. Annabi ya ba da labari saniya mai ita ya ɗora mata kaya, ta jiyo ta kalle shi ta ce mu ba a halicce mu don ɗaukan kaya ba. Annabi ya faɗa kuma mu mun yi imani. Wajtinabu ma naha anhu wa zajara, da nisantan dukkan abin da annabi ya hana kuma ya tsawatar. Na huɗu, kar a bauta wa Allah sai da abin da ya shar'anta. Allah ya ce a yi, ko annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisai, shine son annabi sallallahu alaihi wasallama. Wanda ya cika waɗannan qualities guda huɗu shine cikakken masoyin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Amma in kai da awan son annabi a baka, ayyukanka na yau da gobe ya saba ma da'awarsa, ya saba ma karantarwarsa, ya saba ma tarbiyyarsa, ya zanto baka son annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya zanto son annabin da baka ne amma ba a aikace ba. So ake kaso annabi a aikace, kaso annabi da baka. Don haka annabiyu, annabi sallallahu alaihi wasallama, Aula bil mu'minina, shi yafi cancanta sama da muminai, shi yafi girman hakki akan muminai, min anfusihim, sama da kawunansu. Ga wani abu Annabi ya ce kar a yi, ranka kuma yana so ka aikata, to a nan ne za a gane yayi ƙarfin imaninka yake, yayi ƙarfin son Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gare ka. Manzon Allah ya ce a bar gemu, manzon Allah ya ce a ɗangala wando, ranka bai so a bar gemu, ranka bai so ka ɗangala wando, ka fi so ka rinka takawa. Alaman son Annabi shine a ga ka ɗage wandon ka bar gemu. Alamar ba ka son manzo Allah sallama shine a ga ka aske shi, ka taltale shi, a ga kana taka wandonka. Ai abun kunya ne, kana musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana kuma kai ka aikata. Ya ce ma asfalu minal ka'abai minal izari fa finnar, duk abin da ya wuce idan sawu na tufafi yana wuta. Wani zindikin malami ya ce wai tufafin ne yake wuta ba mai tufafin ba. In tufafin ne manzo Allah dai magana, shi ne tufafin ne yake wuta ba tufafin ba. Tufafi kan yana da rai ne da da'a masa azaba. To alaman kana son manzo Allah sallama ya ce kaza, ranka bai son abun, amma tunda Annabi ne ya ce a yi, ka miƙa wuya 100%, alamar kai masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne. Abun kan da nauyi, wani abun da ka ji ranka baya so, amma Annabi yana so ya ce a yi, wallahi ka yaƙi zuciyarka ka yi, shine zaman lafiyarka. Shi yasa Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbihi, amma duk wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban ubangijinsa, kuma wallahi akwai tsayuwan yana gaban mu, shine yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tsaya gaba ga ubangijinsu, da a yi general assembly a yi hisabi. Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbihi, amma duk wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban ubangijinsa, wani hannafsa anil hawa, ya hana zuciyarsa son ranta. Zuciyarka tana so a saba ma Allah, ko ga wani abun da manzon Allah ya ce a yi, amma zuciyarka ba ta so, tana kyama, sai ka yaƙi zuciyarka, ka karkatar da ita ta bi umarnin Allah da manzonsa, fa innal jannata hiyal ma'awa, aljanna ita ce makomarsa. Duniya kan ai ba rayuwa ne na dindindin ba. Rayuwar ɗan adam dama matakai huɗu ne. Mataki na farko a cikin cikin mahaifiya yana da wa'adi, akwai ran da za a haifo ka duniya, imma da rai ko ba rai. In ka zo sai ka zo mataki na biyu, shine rayuwar da muke ciki a duniyar nan yanzu, muna mataki na biyu ne, shi ma yana da wa'adi, akwai ran da za a wayi gari babu kai. Na uku, rayuwar cikin kabari, rayuwar barzakhu, shi ma rayuwa ne mai lokaci takaitacce. Shi yasa Allah ya sanya masa suna ziyara, yace alhakumut takasur, alfahari da gasa da takara ya shagalar da ku, hatta zurtumul maqabir, har kuka ziyarci kaburbura, har kwanan ka ya kare aka kai ka ina? Makabarta. Ka san burace burace baya karewa, daga kaza sai kaza, daga kaza sai kaza, daga kaza sai kaza, daga kaza sai kaza, har mutuwa ta zo ta riske ka, sai ka samu kanka ina? A makabarta. Malaman tafsiri suka ce an sanya makabari suna ziyara ne saboda ba dawwama za a yi a gurin ba. Akwai ran da da a yi busa a ƙahogo, shine yau mai da ukun fatastajibuna bihamdihi, ranar da da a yi busa a cikin ƙaho, ya khurujuna min al-ajdasi sira'an, mutane su rinka fitowa daga cikin kaburbura ana gaggawa. Kun ga shi ma zaman kabari ba dindindin ba ne. Duk da wannan sura, wasu malaman tafsiri kamar Ibn Kasir ya kawo sababin nuzul ɗinta, ƙabilu ne guda biyu suke alfahari da juna. Wannan ƙabilar su ce ku kuna da suwa da dawa ne, su ce Allah sarki, ku kuna alfahari da rayayyu ne, ku zo mu je makabarta mu nuna muku manyanmu da su kwanta dama. Suka yi zuga suka taho makabarta, su ce kun ga wannan kabarin na wane ne, ba yi irin shi a kabilan ku ba, wannan kabarin na wane ne, ba yi irin shi a kabilan ku ba. Sai Allah ya saukar da alhakumut takasu, alfahari ko gasa ya shagalar da ku, hatta zurtumul maqabir, har kuka ziyarci kaburbura. Ko da aya ta ɗauki ma'ana sama da biyu, in dai babu cin karo da juna, duka ta ɗauki ma'ana. Alfahari yakan shagalar da mu, duniya takan kaɗa mana miya mai zaƙi, mu manta da mutuwa, alhali ga mutuwan tana dab da mu.
Sai ga mutum ya ziyarci kabari. To kaga rayuwa na kabari ma shi ma ba na dindindin ba ne, wata tafiya ce da ake bukatan ka yi guzuri na musamman. Kamar yadda Abu Huraira dab da dai rasu aga yana kuka, waɗanda suke tare da shi suka ce tsoron mutuwa kake, kai da kafi kowa haddace hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kai da Annabi ya maka addu'a duk abin da ka ci ka haddace. Ya ce ba mutuwa nake tsoro ba, wata doguwar tafiya ce a gabana, ba ni da guziri. Suka ce wata tafiya ce? Ya ce kwanciyan kabari kafin yinin tashin alkiyama. Kun ga yanzu Abu Huraira da sama da shekara 1400 bai gama wannan tafiyar ba, kuma wannan tafiyan tana gabana, tana gabanka. Me muka yi tanadi na guziri domin kwanciya a kabarinmu? Duk daren daɗawa akwai radda za a busa ƙaho kuma a fito daga cikin kaburbura. Kun ga shi ma ba permanent ba ne. Madawwami shine rayuwa na huɗu a filin alkiyama, imma wuta ko aljanna. To kar wannan rayuwar taka ba dindindin ba, rayuwa 'yar takaitacciya ta saka ka ka ɓata rayuwanka na dindindin na lahira. Shi yasa da ka ji ɗan adam yana ya ƙulu ya laitani qaddamtu li hayati, idan ya ga an zo da wutar jahannama a filin kiyama, ya kaito na ina ma da na gabatar da ayyuka na alkhairi lokacin da nake raye a duniya don rayuwata ta dindindin ta lahira. Allah ya ce fa yawma izin la yu'azzibu azabahu ahad, a wannan rana ba wani mai azaba irin azabar Allah. Don haka mu ƙoƙari mu fi ƙarfin zukatanmu, duk abin da aka ce Annabi ya ce, yi ƙoƙari ka aikata. Duk abin da aka ce Annabi ya hana, yi ƙoƙari ka hannu. Shine cikakkiyar soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shine a taƙaice ma'anan annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ya fi cancanta sama da muminai akan kawunansu, shi ya fi girman haƙƙi, shi ya kamata su fifita son shi sama da yadda suke son kawunansu. Gaba na biyu na ayan, Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhu, matayensa uwayenku ne. Matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama iyayenmu ne, ta yadda haramun ne mu ce za mu auri matan Annabi. A ce Annabi ya rasu, a ce ga wani zai auri matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, babu wannan. Matan Annabi iyayenmu ne. Wannan ayan tana ƙara ingiza mu da zaburar da mu na mu girmama matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, saboda uwayenmu ne. Duk ɗa na gari ba zai zagi uwarsa ba, duk ɗa na gari ba zai ci mutuncin uwarsa ba, ko ba haka ba ne? Amma idan ya zama wadda Allah ya ɗebe masa albarka ba ɗa na gari ba, to zai zagi uwarsa, zai zagi ubansa, zai ci mutuncin uwarsa, zai ci mutuncin ubansa. Amma duk ɗa na gari ba zai ci mutuncin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, domin Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum, matan Annabi sallallahu alaihi wasallama iyayenmu ne. Yanzu ummuna Aisha, ba Allah ya wanke ta ba a cikin Qur'ani, ya ce ba mazinaciya ba ne? Amma akwai makiya suna da awan su musulmai ne, har yanzu suna jingina mata cewa ummuna Aisha mazinaciya ne. In ka lura, asali ba ita suke so su soka ba, manzo Allah suke so su soka. Idan aka zo aka ce maka wane kai mutumin kirki ne, amma matarka matar banza ne, da Allah an yabe ka ne ko an ci mutuncinka? Target ɗinsu ba ummuna Aisha ba ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne suke so su ci mutunci. Mu ko mun san Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhu, matayen Annabi sallallahu alaihi wasallama iyayenmu ne. Duk ɗa na gari wallahi ba zai zagi uwarsa ba, zai girmama ta, zai mutunta ta, zai bata dukkan abin da ya kamata na girmamawa. Malamai suka ce a nan gurin yana tabbatar mana da cewa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iyayenmu ne, amma akwai bambanci tsakanin matan manzon Allah da asalin mahaifiyar da ta haife ka. Kai da mahaifiyarka ai da ku iya keɓanta a ɗaki daga kai sai ita, ko ba haka ba ne? Amma matan manzon Allah fa ba za ku keɓanta daga kai sai ita ba. Shi yasa Allah ya ce wa iza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'il hijab. Inda ku tambaye su wani abu, ku tambaye su ta bayan hijabi.
Kaga dai iyayenmu ne mata, amma akwai wani hukunci da ya ɗan bambanta da asalin mahaifiyar da ta tsuguna ta haife ka. Mahaifiyarka za ta iya maka magana ta sassauta murya, "Haɓa ɗan na, kaza ya kamata ka yi." Amma matan manzan Allah ya ce, "Wala takhda'na bil qawl," kar ku lallausa maganan, kar ku yi magana mai daɗi da za ku tausasa muryanku. Kamar yadda yanzu ake samun matanmu wasu mijinta ba za ta masa kalamai mai daɗi ba, amma za ta yi kalami mai daɗi ma ɗan kasuwa don ya mata ragi, ko ba wani har ma na ta masa, "Haba malam, kai kaza mana," amma mijinta ba za ta mene ba, ba ta yi ba. Saboda sukan ɗauki wani huɗuba na wani littafi sunansa Uwar Gulma, kashe mun ƙwarƙwata in kashe miki aure. Don haka da ta ce karki sake ya raina ki, ke ma ki rinka jan ajinki. To sai ka tana wani ɗan ɗaɗɗaure maka fuska, tana ɗan wani ɗaɗɗaurewa, kuskure. Da haka matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, in da mu tambaye su wani abu, sai dai mu tambaye su ta bayan hijabi, kuma baya halatta su daɗaɗa mana murya lokacin da za mu yi magana da su. Da haka kuma iyaye mata, ku ji tsoron Allah. In kin je wajen kwastoma mai sai da kaya, ba a ce ki masa murya mai daɗi ba, balle ya fitunu da muryanki. Domin wasu matan Allah ya ba su murya mai daɗi, wala kana jin muryan da ka ji wani iri a jikinka, sai ka juya don ka kalle ta. To Musulunci sai ya ce ki ɗan kausasa harshe lokacin da za ki yi magana ma wani. Da haka matan Annabi sallallahu alaihi wasallama guda nawa ne? Malaman tarihi sun yi saɓani da juna. Wasu malamai suka ce zance mafi inganci, matan manzan Allah sallama guda 11 ne ya aura. Ɗaya ta rasu ta bashi, Nana Khadija. Ɗaya ya sake ta, ya ce, "Ilhaƙi bi ahaliki, ki je gidanku." A nan ne malamai suke ɗaukar hukuncin in miji ya ce matarsa, "Je ki gidanku," ta sauko ba ta sauko ba? A malamai suka ce innamal a'malu, sai a tambaye shi ta tafi gidansu da wani niyya? Da niyyar na gaji, ke ma na gaji don huta, ke ma ki je ki huta, ko kuma da niyyar saki? In ya ce da niyyar saki ne, shikenan ta sauko. In ya ce ba da niyyar saki ba ne, ta je ta huta ne, shi ma ya huta, tana nan. Innamal a'malu binniyat. Ɗaya ya sake ta, ɗaya ta rasu ta bashi, na Khadija, shi kuma ya rasu ya bar mata guda tara. To a matsayinka na musulmi, yana da kyau ya zama na ka haddace sunayen matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Tunda wani yanzu idan da a yi ƙwallo da Manchester United ko da Liverpool ko da AC Milan, ya san yawan 'yan wasan, kuma ya haddace sunan kowa, kuma ya san wane yana buga position kaza ne, wane su ne defender, wane yana buga tara ne, shi yake yawancin ƙwallo, wane yana buga kaza ne, wane yana buga kaza. Ka riƙe sunan anna, amma ba ka riƙe sunan matan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ka yi hasara. Wajibi ne ka san sunayensu, kuma ka san ɗan wani abin da ba a rasa ba na tarihi dangane da waɗannan matan, komi kashin shi, ta yadda ana tambayanka dangane da Khadija, da aka ce Khadija ita ce wacce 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 wacce. Matan da manzon Allah ya aura, ta farko ita ce Nana Khadija, ita ce farkon wacce ya fara aura. Duk ‘ya'yansa ita ta haifa masa, in banda ƙwaya ɗaya, Ibrahim. Amma ‘ya'yansa guda shidan nan duk ita ta haifa masa. Ibrahim shine na bakwai, haka ne ko? Zainab, Ruqayya, Ummu Kulsum, Fatima, Abdullahi da Muhammad, ko shida kenan. Sai na bakwai Ibrahim, ‘ya'yan manzo Allah sallama kenan. Shi kuma Ibrahim bai wasa ne Mariyatul Qibtiyya ta haifa masa. Kuma sai Allah ya kaddara duk ‘ya'yan suka rasu a idan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗaya ce ta rayu bayan shi, ita ma bayan wata 4 ta bi shi. Aka ce menene hikimar da ke cikin haka? Akwai hikima.
In yau Allah ya jarrabe ka ‘ya'yanka suna ta mutuwa, sai ka tuna fiyayyen halitta shi ma Allah ya masa wannan jarrabawa. In yau Allah Maɗaukakin sarki ya baka ‘ya'ya maza da mata, sai ya karɓi mazan suna ƙanana, ya bar matan su suka girma, kar ka yi fushi ka ce yanzu da mazan ne suka girma ba za mu je gona su taya da aiki ba. Kar ka yi fushi, zaɓin Allah shine mene zaɓi. Fiyayyen halitta shi mazan suna ƙanana suke mutuwa, da Abdullahi da Muhammad, ko in ce Alƙasim ko? Shine Alƙasim ɗin, shine Alƙasim ba Muhammad ba ko? Abdullahi da Alƙasim da Ibrahim dukkan su suna ƙanana. Matan ne suka girma. Matan ma Sayyidina Usman ya auri guda biyu a cikinsu, ya auri Ruqayya ta rasu, manzon Allah ya bashi Ummu Kulsum, ita ma ta rasu. Manzon Allah ya ce law kanat lana salisatun la zawwajnaka ya Uthman, da muna da ta uku da mun baka. Amma mu yanzu wani ya zo gidanmu mu bashi mata ta mutu, aka bashi kanwanta ta rasu, kuna ga da a bashi ta uku kuwa?
Na farin kafa.
Za a fara zargi ko ba ga wani? Kuma ba abin da Allah baya yi na jarrabawa. Wata Allah ya jarrabe ta duk mijin da ta aura mutuwa yake, kuma wallahi ba tsafi ko na abu take yi ba. Wani Allah ya jarrabe shi ma matan da ya aura mutuwa suke yi, sai kaga kowa yana gudun mene? Yana gudun bashi aure. Akwai hikima a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai darussa masu tarin yawa da ya kamata mu koya. Nana Khadija, Annabi sallama bai ƙara wani aure ba sai bayan rasuwar Nana Khadija. Matar da ya aura ta biyu ita ce Ummuna Aisha, amma sai aka yi auren jiƙa jibge. Malam ne auren jiƙa jibge? Da a ɗaura ta zauna a gida sai daga baya da ta tare. An ɗaura auren Ummuna Aisha tana shekara 6. Kaga yarinya ce karama, bata tare a gidan manzon Allah ba sanda ta cika shekara 9. Kuma manzon Allah ya rasu tana da shekara 18. Kuma duk cikin matansa ba wacce ya aure ta budurwa sai Ummuna Aisha, kuma bata aihu ba. Shi yasa nake gaya wa mata, akwai matan da za su zo da kuka akan rashin samun aihuwa, imma dangin miji, musamman uwar miji tana tsangwamanta, tana gaya mata baƙaƙen maganganu don bata aihu ba. Suna kuka, suna neman a taya su da addu'a Allah ya ba su aihuwa. Wannan tsangwaman da ake musu a bari. Sai na ce ki haƙuri. Kin ga duk matan manzon Allah zaurawa na in banda Ummu na Aisha, ita ce mene? Budurwa ko? Ai ita fi cancanta ma a ce ta mene? Ta aihu ko? Amma bata samu aihuwa ba. Saboda tsananin yadda Aisha take son ɗa, sanda ta karɓo ‘yar ai ɗanyarta Asma'u, ɗan Zubairu bin al-Awwam aka bata a matsayin ɗan riƙo, ya zama ana ce mata Ummu Abdullahi. Ita ma ga ɗa a ɗakinta ana ce mata mahaifiyar Abdullahi, ta ɗan samu relief ita ma. In yau Allah ya jarrabe ki baki samu aihuwa ba, ki tuna Ummuna Aisha ma ta shiga wannan jarabawa, ba komai ba ne. Ko kuma dangin gidan miji da kuke tsangwamanta bata aihu ba, ta yiwu ma matsalan daga ɗanku ne, ko ba haka ba ne? Hala daga ɗanku ne matsalar rashin samun juna biyu. Kuma juna biyu ba mutum ne ke ba ma kanshi ba, Allah ne ke bayarwa. Lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum zukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Gida huɗu Allah ya raba ma'aurata, wasu zallan 'ya'ya mata, wasu zallan 'ya'ya maza, wasu a gauraya musu maza da mata, wasu kuma Allah ya sanya su bakararru wanda ba sa ayyuwa, akwai su a maza, akwai su a cikin mata. To wai tambaya, yanzu idan na tashi aure ya halatta mu je asibiti a yi medical check-up a gano tana da ƙwayan aihuwa ko ba ta da shi, a gano ina da ƙwayan aihuwa ko ba ni da shi, ko bai halatta ba?
Gaskiya kar mu yi wannan tone-tonen, shi ne gaskiyar magana, mu haƙura. Akwai wanda za ka samu akwai ƙwayan aihuwan amma yana nesa ne, ƙila sai kun yi shekara 5, 6, 7 da ita sai aihuwan ya zo. Ƙila sai kun yi shekara 10 ka ƙara aure na biyu, amarya ta fara aihuwa, ita ma ta yi taking over ta kama mene aihuwa. Ƙila na'urar bature dai auna ya auna bai gano ba kuma akwai. Da haka kar mu sa wannan a cikin gwajin da za mu yi na magana sai an gwada a gani tana da ƙwayan aihuwa ko ba ta da shi, yana da ƙwayan aihuwa ko bai da shi. Da haka Ummuna Aisha, hadisi ya inganta cikin Sahih Bukhari, ta ce ma girtu ala imra'atin lin nabiy sallama ma girtu ala Khadija. Babu wata mata cikin matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da na yi kishi a kanta kamar yadda na yi kishi akan Nana Khadija. Tace duk da Nana Khadija ta rasu kafin aka aure ni, ba su yi zaman kishi ba, amma me yasa take kishinta? Tace asma'uhu yazkuruha, tace ina jin manzon Allah yana yawan ambatanta, a jima kaɗan Khadija, a jima kaɗan Khadija, a jima kaɗan Khadija. Ummu na Aisha tace wannan yasa take kishin Khadija duk da ba su yi zama tare ba. Wannan kishin har ya bayi zuwa ga Fadima, har suka ɗan samu sa'insa da ita da Ummuna Aisha. Ummuna Aisha ta ce, ke da aka auro mahaifiyarku bazawara, ni kuma budurwa babanku ya aure ni. Fadima sanda ta yi kuka, wannan kalaman da ta gaya mu da cewa an auro mahaifiyarku bazawara, ni kuma budurwa babanku ya aure ni. Da ta je ta gaya mu Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce ki je ki ce mata ai ita ma ba saurayi ta aura ba. Kaga an yi one one kenan, magana case close. Da ta je ta gaya mata, sai Aisha ta ce na san wannan maganan ba daga ke bane, daga fiyayyen halitta ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda tsarin juna suke. Ummuna Aisha ta ce ban yi kishi ma wata mata cikin matan manzan Allah ba irin kishin da na yi ma Khadija, saboda yawan ambatanta da manzan Allah yake yi. A yanzu ma ana samun wannan matsalar, sai ka ga mutum matarsa ta rasu ya auro wata, sai ka ga wadda ya auro tana complain wai yana yawan kiran sunan wacce ta mene ta kyautata masa ne, dai manta da ita ne, ke ma ki kyautata masa mana. To ga akasin wannan, wacce mijinta dai rasu ko kuma ya sake ta, sai ka auro ta, sai ta zo gidanka, in ka mata wani abu na bacin rai sai ta ce Allah sarki, Allah ya ji kan Ibrahim ba dan ya mutu ba, a gidansa ban haɗu da irin wannan wulaƙancin ba, da Allah ya daka ji. Musamman a ce yana raye kuma a ce akwai ‘ya'ya a tsakani, wallahi baka fa isa ka raba su ba, baka isa ka raba su ba, musamman in dai da ‘ya'ya a mene a tsakani. Amma dai kan akwai matsala babba ko na ga maza da kishi. Ai akan ce wai mata da kishi, na ce nasu na hauka ne. Billahi lazi la ilaha illa huwa, asalin kishi maza ne masu kishi. Duk da dai da mu zo kan ɗaya daga cikin matan manzon Allah da ya zo dai aure ta, ta ce ita tana da abu uku, cikin ukun ta ce tana da tsananin kishi. Ya ce abu ne da Allah ya rubuta wa mata, za mu roƙi Allah ya sassauta miki naki, halaccin ka tsara mata ta tsaru. Sai mun zo kanta, Ummu Salma ce. Ummuna Aisha ita ce matar manzon Allah ta biyu, amma an yi auren jiƙa jibge, don haka an yi auren tana gidansu. Sai manzon Allah ya auri matansa ta uku, ita ce Saudat. Ita sai ta tare, sai ya zama manzon Allah yana tare da matansa Saudat.
Bayan ya yi hijira ya zo garin Madina, ta biyo shi garin Madina. Ummuna Aisha kuma tana gidansu. Sai daga baya ta kai shekara 9, an yi hijira an dawo garin Madina, sai ta tare a gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa akwai kyakkyawar alaka tsakanin Ummuna Aisha da Saudat. Dan Saudat shekarunta ya ja, har ta ji tsoron karfa manzon Allah ya sake ta, sai ta same shi ta ce masa, ina so in ci gaba da zama a cikin matanka don mu kasance a aljanna, amma daga yau ka bar rabon kwana da ni, kwana na na ba ma Aisha. Sai zama na Ummuna Aisha ana ba ta kasan mata guda nawa? Guda biyu. Ranan kwananta yana ɗakinta, ranan kwanan Saudat yana ɗakin Ummuna Aisha. Shine Allah ya saukar da aya wa in imra'atun alramma.
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما. وإن أردتم
A'a, sake wa in imra'atun khafat min ba'liha
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما، فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا.
Wasulhu
والصلح خير.
Yayi. Idan mace ta ji tsoron kar mijinta ya juya mata baya, ƙila an yi aure tun na ladan noma, tun kuna karkara aka aura maka ita har kuka shigo birni, yanzu ka zo ka auro mata 'yan boko rigimammu, ita kuma ba ta yi makaranta ba, ta ga cewa baban Awwal fa ya canja, ba baban Awwal ɗin da ta sani da ba ne. Ta ga yana yunkurin ma zai sake ta ya raba ta da 'ya'yanta. Allah ce babu laifi ta neme shi a yi sulhu. Ta ce ni dai ina so in ci gaba da zama cikin matanka, kar ka sake ni, mun yi aure da kai tun na saurayi da budurwa, ga tarin 'ya'ya tsakani, ga jikoki nan, na ga waɗannan da ka auro a baya suna ɗan tsone maka idanu, don haka ni yanzu na baka kwana na, ka daina rabon kwana da ni, ka rinka rabon kwana da waɗancan matan, amma ni dai ina nan normal a cikin mene matanka, ya halatta. Don da ka samu wasu shekara 30, 40 da aure, sai ka yi shaidan ya shigo, ya auro wata yarinya da ta iya ɗaura ɗan kwali da zara idanu da tauna cingan, ko ba haka ba ne? Waccan ladan noman ita dama ba ta shiga mota ba ce. Eh, baba ne ya zaɓa masa wannan, kuma choice ɗinsa ne. Ana nema a juya mata baya, to ya halatta ta ce mai sulhu, ka bar rabon kwana da ni, amma dan ci gaba da zama cikin matanka. Wata mata ta ce mun a wannan zamanin ba zai yiwu ba. Na ce aka yi a gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama? Ta ce kai, ita dai kan a ganinta, musamman ta ɓangarenta, ba zai taɓa mene ba. Kina gidan a bar rabon kwana da ke? Na ce to a shari'a dai ya halatta, ga aya cikin Suratul Nisa'i, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulh. Babu laifi akan su yi sulhu a tsakani. Allah ya ce wa sulhu khairu, shi yin sulhu shine mafi alkhairi. Lokaci ya riga da ya ja, ina ganin ya kamata mu tsaya, sai Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe, sai mu karasa sauran matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ni dai damuwa na ya zama na mu riƙe sunayen matan, kowace kaɗan riƙe ɗan wani abu kaɗan akan tarihin mene rayuwarta. Ana maka tambaya zaka kawo bayani. Yanzu wani shi ɗan amutun Chelsea ne, Duk 'yan wasansu ya san su, ya san tarihinsu, ya kuma san kowanne akan dala nawa yake ake biyansa albashi, ko ba haka bane? Ko contract ɗinsa na shekara kaza akan dala kaza ne, kana sane da shi. To kasan na 'ya'yan na annawa, balle 'ya'yan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce wa azwajuhu ummahatu, matan manzo Allah uwayenmu ne, ai su yafi cancantar mu riƙe, ko ba haka bane? Shi yasa nake dan bin abun daki daki. Damuwar mu ba sauke Qur'ani bane, ko ba haka bane? Damuwar mu fahimci menene ma'anan wa azwajuhu ummahatuhum, mu fahimci cewa matan manzon Allah uwayenmu ne, mu samu cikakken bayani akai, shine damuwar mu. Kuma wala Allah ka fassara aya yau dai yi wahala ka kai ƙarshen Qur'ani ka ƙara dawa kan ayar, yana da wahala. Ka sauke Qur'ani kuma kai ƙarshen Qur'ani kuma ka sake dawowa kan wannan ayan da ka fassara. Shi yasa in ka zo kanta ka yi mata kwalkwal, duk abin da ake buƙata na bayani yi bayani a kai, ya zama na an wuce, dan dai yi wahala ka ƙara dawowa kan ayan, sai dai in wani munasabar zance ne ya zo. Allah ta'ala ya samu dace. Abinda muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya sa mu tarayya cikin lada. Inda muka yi kurakurai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana, ko an ji sai a sanar da ni mu sanar da jama'a a gyara. Na'am. Alaikum salam.
Ina tambaya akan sallar tarawih da
Kana da tambaya akan sallar tarawihi? Sallar tarawihi da tahajjud?
Hadisi ya tabbata daga manzo Allah cewa duk wanda ya sallah a bayan liman ya gama yana da ladan kamar ya kwana yana sallah.
Eh. Eh.
To sai zama cewa mutane biyu ne, ɗaya ya yi tarawih complete duka ya gama a bayan liman.
Eh.
Ɗaya kuma sai ya ɗauki tarawih da tahajjud ɗin duka. Akwai wani bayani akan cewa shi wanda ya yi wannan salloli duka ya fi wanda ya yi tarawih zalla daraja ne ko wani lada?
Eh mana, yace yana da tambaya ne akan sallar tarawih da sallar tahajjud. Yace sallar tarawih ga hadisi Annabi ya ce man qama ma'al imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyamul layla. Duk wanda ya tsaya tare da liman bai juya ya tafi ba har sanda liman ya idar aka kammala wutiri, za a rubuta masa ladan ya sallaci dare gaba ɗaya. Ina ji mun yi magana akan wannan ko? Nace abun bakin ciki mutanenmu da dama ana tarawihi sai kaga an fara da sahu biyar shida misali, amma sai ga an kare da sahu ɗaya, duk suna ta sulalewa. In ka taba mutum sai ya ce maka dai ta cikin dare yayi wasu nafilfili. Ga garanti nan da Annabi ya ce in ka tsaya tare da liman da a baka ladan ka sallaci dare gaba ɗaya. Kuma idan kai tare da liman ya halatta cikin dare ka tashi ka ƙara yin wasu nafilolin, sai dai ba za ka sake maimaita wutiri ba, dan Annabi ya ce la wutira na fi lailatin, ba a wutiri guda biyu a dare ɗaya. Na zo na yi asham tare da liman kuma sai na fito tahajjudi. Kusa akwai kurakuran da wasu masallatai suke yi, idan aka zo goman ƙarshe sai su ce mun dakatar da asham yanzu tahajjudi dami. Gaskiya ba ku yi adalci ma dattawanmu ba, dan dattawanmu ba za su iya fitowa sallan mene ba, tahajjudi ba, ko ba haka ba ne? Don haka a yi asham a yi mene, a yi tahajjud, don ba saboda sallan dare ba shi da limit ɗin iyaka. Annabi ya ce salatul laili masna masna, sallan dare raka'a biyu a yi sallama, biyu a yi sallama. Shi yasa da ga Saudiya suna raka 20 da ɗoriya in suka zo tarawihi, saboda sallan dare ba shi da iyaka. Amma in manzon Allah ne nashi a aikace baya wuce raka'a 11, kuma shi ya gaya mana sallan dare biyu a yi sallama, biyu a yi sallama. To yanzu idan aka samu ga aikin Annabi ga umarnin Annabi, wanne za a gabatar? Umarni. Aikinsa ta iya yiwa khususiyarsa ne, amma umarninsa kuma doka ne. Da haka sallan dare ba shi da iyaka, ya halatta ka zo ka yi asham, in aka kammala asham da kai kana da garanti ɗin ladan sallan dare gaba ɗaya, ko lokacin tahajjud ma kuma ka fito ka jona. Sai dai idan aka zo wutiri, idan aka yi raka'a na ƙarshe na wutiri, liman yana sallamewa kai sai ka miƙe ka kawo raka'a ɗaya, kaga ya dawo mene? Shafa'i kenan. Shi kenan ba kai wutiri guda biyu a dare ɗaya ba, dan ba a wutiri guda biyu a dare ɗaya. An fahimci wannan? To Allah ya sa mu dace. Dan haka babu laifi idan na zo na yi asham, na samu ladan na sallaci dare gaba ɗaya, na sake fitowa tahajjud da Allah ya ce ma manzon Allah wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak, cikin dare kai tahajjud. Tahajjud shine sallan da ake bayan an kwanta bacci.
Nafilatan laka, ƙari ne gare ka kai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wajibi ne Allah ya wajabta masa sallar dare. To kaga ko ai ladana ya bambanta da wanda yayi tarawihi ya zo yayi tahajjud akan wanda yayi tarawihi kadai bai ƙara ba. Kuma dawowa tahajjud da na yi, na samu daman bonus na ƙara isar da bukatuna a wajen. Kuma dawowa da na yi tahajjud, na dawo a lokaci mafi falala da manzon Allah ya ce 1/3 na ƙarshen dare, kamar da ƙarfe 1 zuwa kafin kullowar alfijir, Allah yakan sauko sama ta ɗaya yana ina mai kira in amsa masa, ina mai neman biyan buƙata in biya masa, ina mai neman gafara in gafarta masa. A daidai lokacin kuma bacci ya fi daɗi, kana so ka tashi sai shaidan ya rinka lallashin ka yana urqud alayka laylun tawilun, kwanta akwai sauran dare. Kaga ko wanda ya yaki zuciyarsa ya hana son ransa baccin ya fito ya zo ya yi tahajjud, ai falalansa da ladansa ya bambanta da wanda ya tsaya akan sallar tarawihi kawai. Amma dai wanda ya tarawihi insha Allah yana da ladan sallar mene, sallar dare gaba ɗaya. Da haka inda hali mutum ya hada. Jiya wani bawan Allah ya kira ni da yamma yake tambaya na a waya, ya ce mun shi yakan yi asham kuma yakan yi tahajjud. Tahajjud ɗinsu su suna idarwa ne ƙarfe 3 daidai. Ya ce to akwai wani masallaci kuma sai 4 suke idarwa, ya halatta ya je ya jona a can ɗin ba? Na ce bawan Allah baka gaji ba? Ya ce a'a malam, waɗannan chance ɗin ba su cika zuwa wa mutum a rayuwa ba. Don neman wannan daren Lailatul Qadarin ni na sadaukar da bacci a daren gaba ɗaya kawai. Kuma in kana so ka samu wannan kuzarin shine zama na ɗan plus ɗinka, na ɗan Lipton ɗinka na yellow level, a saka masa jinja, citta ko ba haka ba ne, da kanumfari a ciki, ka samo ɗan na'ana'a, Allahu akbar, da kuma dabinanka. In aka ɗan yi raka'a hudun nan, dan akwai wasu masallatan da in an yi biyu aka yi sallama, aka ƙara biyu aka yi sallama, ana ɗan hutu kamar na minti 5 ko 10 ko na makamancin haka. To akan sa wani malami sai ya ɗan yi nasiha, masu jaddada alola sai su je su jaddada mene alola, masu wani buƙata su je su yi buƙata su dawo. Kai ma sai ka jawo flas ɗinka sai ka zuba shayinka ka sha. In kana so ka ƙara samun lada ma, masu buƙata makwabtanka sai ka mene, sai ka ba su. To gobe da ka ga za su so su yi sahu ga su ga ka. Allah ya samu dace. Da haka haɗawan ya fi insha Allah. Wa alaikum salam.
Malam, karatun Qur'ani
Eh, ina zuwa.
da translation haka, mutum ya haddace yana da alaƙa da ya san ya samu ladan karatun Qur'ani, saboda za ka ga akwai gun da ake ja sai ga rubutun boko kuma ba a ja.
To kun ji tambayar sa ko karatun Qur'ani ba ana rubuta shi da boko ba, transliteration kenan ko? Baya halatta koyan karatun Qur'ani da wannan abin da ake rubuta shi da harfan boko, domin akwai harfan da akwai a larabci babu shi a mene, a boko. In ka san Qur'ani, wanda yake karanta shi da wannan da ka ji yana kurakurai da yawa. Da haka malamai sun yi ittifaki bai halatta ba, amma ya halatta rubuta tarjaman Qur'ani, fassarar shi, amma kalmomin larabcin alhamdulillahi rabbil alamin a rubuta shi da Hausan boko bai halatta ba, saboda akwai harufan da akwai a larabci babu shi a mene. Da haka in mutum zai karatu, zai koyi karatun Qur'ani, baya halatta ka koya ta wancan ɓangaren, dole ka koya ta hanyar alifun, ba'un, ta'un, sa'un, jimun, ha'un, kha'un, dalun, ko alif an baki wa wuzal ba alif baki lallan haƙuri min jaye lan jaye kaulasin, ko ba haka ba ne? Na'am ba.
Malam, kamar magana da kai magana akan mata, idan miji kaga alamar da ya sake ta, ta ɗan nema a
Eh, ta nemi a yi sulhu a sasanta.
Akwai wani kama abin da yake faruwa yanzu.
Eh.
Kaga kamar ni na ganin kamar kurakurai ne.
Eh.
Sai ga mutum matarsa ne guda ɗaya, kuma sun rabu sun jima, amma sun rabu, ya sake ta shika uku. Sai kuma a ce wai tun da ana zaune ya shi ya gagara ta dawo ta zauna a wurin miji, tana zaune a wurin 'ya'yanta. Ka fahimci magana?
Na fahimta.
Sai na biyu kuma malam, maganar da kai akan maganar sallah sallar dare raka'a biyu.
Eh, eh. Eh.
Ran da kai maganar nan bayan an fita an ɗan yi ta abin nan kan cewa mutane ba su fahimta ba. Bai halatta a yi raka'a biyu a yi sallama ba ne, ko kuma a ya fi dacewa a yi biyu a yi sallama?
To bari fara amsa wannan. Abin da ya fi dacewa A sallan asham da sallan tahajjud a yi raka'a biyu a yi sallama. Dan Annabi ne ya faɗa hadisin Muslim, salatul laili masna masna, sallan dare a yi raka'a biyu a yi sallama, biyu a yi sallama, biyu a yi sallama. Ina aka samo manzan Allah ya yi huɗu ya yi sallama? Babu. Sukan karkata ne ga hadisin Ummuna Aisha da take ba da labarin sallan dare na manzan Allah, ta ce yusalli arba'an fala tas'al an husnihinna wa dulihinna, kar ka tambayi kyansu da tsawonsu. Ko ba haka ba ne ya zo nasin hadisin? Ta ce sa'an nan ya ƙara wasu huɗu, kar ka tambayi kyansu da tsawonsu, sa'an nan sai ya raka uku na wutiri. Wannan aikinsa ne, wannan kuma dokansa ne. Ga aikinsa ga dokansa, wanne za a gabatar? Dokansa. Domin aikinsa ta iya yiwa khususiyarsa ne. Kuma ma malaman da suka yi shirin suka ce maganan ma yana huɗu tana nufin idan ya yi biyu ne ya yi sallama, ya ƙara wasu biyu sai ya dogon hutu, sai ta lissafa yanzu ya yi nawa? Huɗu ko? To amma sai muka samu matasan limamanmu, musamman masu sabin haddan nan, wani ya ce mu a masallacinsu ma tarawihi sallama ɗaya ake, raka takwas ake yi. Don Allah idan yau dattijo ya zo ya bi, gobe dai dawo? Biyu a yi sallaman nan akwai raha a ciki, akwai samun hutu a ciki, amma ka zo ka kuntata wa mutane sai ka yi huɗu. Duk da akwai malaman musulunci manya-manya wanda suka ce ya halatta a yi huɗu, don su a fahimtar su hadisin Ummu na Aisha ta ce yusalli arba'an ɗin nan gaba ɗaya hudun yake a yi sallama. Kaga muhalli ne dai na saɓani. To mu bar hadisin Ummu na Aisha, mu zo hadisin da shi da kansa ya ce sallan dare raka'a nawa nawa ake yi. Mu mun ɗauki wannan, mun bar wancan ɗin, ba shi kenan ba, kalas. Da haka abin da ya fi dacewa raka'a biyu a yi sallama, biyu a yi mene? Sallama. In kuma liman ya ce shi fahimtarsa huɗu da yi, masha Allah, duk damuwanmu dai Allah Maɗaukakin sarki ya mene? Ya karɓa mana. An fahimta? Na biyu tambayar ka shine mutum da ya sake mata, an yi saki na ɗaya, na biyu, har saki na uku, ta je can gidansu ta daɗe tana zaune, daga ƙarshe sai a ce ta dawo ta yi zaman 'ya'yanta a gidansa. Ko ba gaba ne? Bai halatta ba. Sai dai in da a raba gidan, gidanta daban, nashi mene daban, ƙofanta daban, nashi mene daban, ko ya saya mata wani gidan daban, amma a dawo a zauna tare kan gida ɗaya wai tana zaman 'ya'yanta ne, wallahi tallahi bai halatta ba. An ce idan an saki mata saki ɗaya da saki na biyu, la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna, kar ku fitar da su daga gidajensu kuma kar su fita. Amma saki uku, Annabi ya ce idan mutum ya saki matansa saki na uku, ba ta da abinci, ba ta da wajen zama a gidansa. Hadisi ne ingantacce. Ba ta da abinci, ba ta da wajen zama a gidansa. Da haka in dai ka sake ta saki uku, to baya halatta a ce wai ta dawo gidanka ta yi zaman 'ya'yanta, sai dai in kai da ka tashi ka bar ina.
Shika ɗaya da na biyu ma ai da Allah
To shika na ɗaya da na biyu ma la'alla Allah yuhdisu ba'da zalika amra ne, dan wala Allah tana dan cancara kwalliya da ado dab da dawowanka, in ta ganka ta dan murmusa, baban Awal san da dawowa, ka ce to na dawo da ke. Hikimar kenan ko? Amma ya ce illa an yati na bi fahishatin mubayyina fa, in sun zo muku da wani alfasha mabayyini, tana tayar maka da bala'i a gida, ta hana sauran matanka zaman lafiya, ga saki ɗaya ne, dole a tarkata a bar gidanka a koma ina? Gidansu. To ka sake ta saki uku, kuma wai a ce kun gwada saki uku ai babu komai a ciki. To tana can gidan, sai kuma a ce wai ta dabar gidan iyayenta ta dawo nan gidan naka ta yi zaman ƴaƴanta. Haba malam, ai ba zaman maguzanci muke yi ba, zama ne na mene? Na addini, ko ba haka ba ne? Da haka wallahi kuskure kuskure ne. In dai haka ya faru to ka raba gidan. Dan yana da kyau a musulunci in ka saki matanka ka mata kyautatawa na musamman. Allah ya ce famatti'uhunna, ku jiyar da su daɗi mai yalwa, ka gina mata kamfacecen gida da shaguna guda 5 a gaban gidan da kuma jarin miliyan 5 kafin Allah ya kawo miki wani mijin. Za ta samu da wuri ko? In ba ka da hali, abin da kake da hali shine Bai wuce ɗan 5,000 ko 10 ko 15 ba, ka zo ka bata ka ce ki fara ɗan sana'an ko da gwanjo ki saro a CRC kafin Allah ya kawo miki wani mijin. Domin wallahi in dai kana tare da mata, musamman Allah ya baku 'ya'ya, in ka sake ta, in ta tozarta fa kai ma ka tozarta, in ta wulakanta kai ma fa ka mene, ka wulakanta. Akwai mutumin da ya sake mata, wallahi aka waye gari tana wanke-wanke a wani gida. Da ya ji labari hankalinsa ya tashi, ya je ya tambaye ta menene damuwanta, nawa kuma suke biyanta, ya ninka mata abin da suke biyanta, ya ce kuma ya mata alkawari in ta samu miji zai mata kayan ɗaki. Ya ce in kika tozarta ni na tozarta, don Allah ya sa muna da 'ya'ya a tsakani. Amma wallahi wani matsiyacin so yake in ya sake ki ki wulakanta, ko ba ka bane? Kuma in ta wulakanta kai ma ka wulakanta tunda da 'ya'ya a tsakani. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, adashe ka zuba ka jira ranar da zaka ɗauka. Ƴaƴanta nan da suka ga ka bar mamansu ta tozarta ta wulakanta, in suka taso ba za su rama. So nawa da ka ga ƴaƴa idan suka taso sun fi bin umarnin uwarsu akan na uban? Abinda uwan ta ɗora su akai nan da su yi biyayya. Ka ga mutum ‘ya'yansa suna da kuɗi sun ƙi masa komai, uwan ta ce kar ku masa, in kuka masa dai ba mu wata matsiyaciyar matan ne dan a kanta aka sake ni, ko ba ka bane? Sai su ƙiwa babansu abu. Na ce ni kuma in ni ne, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba tambaya dan je ɗiba abin da nake so ne, saboda anta wa maluka li abika. Ba zan yi fushi in ce wai tunda ba su kawo mun ba ni ba je ba, a'a, zuwa dan yi. Dama ba ni da fridge, mai keke NAPEP samun fridge ɗin nan. Anta wa maluka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, ka gafarta mana zunubanmu. Allah, ka sanya albarka cikin rayuwarmu da zuriyarmu. Allah, ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah, ka sa mu dace da daren Lailatul Qadari. Allah, ka sa mafi alkhairin ayyukanmu su ne na ƙarshe a rayuwarmu. Allah, ka sa mafi alkhairin rana gare mu ita ce ranar mutuwarmu. Ya Allah, samarinmu da suka kai aure ba aikin yi, Allah ka hore musu. ‘Yan mata da zaurawa da suka kai aure ba manema, Allah ka ba su. Allah, ka hore ma iyayen yadda za su musu kayan ɗaki. Allah, muna roƙonka, cikinmu masu mata ɗaiɗai, Allah ka hore musu su yi bibbiyu. Masu bibbiyu, Allah ka hore musu su yi uku uku. Masu uku uku, Allah ka hore su yi hurhudu. Allah, ka ba mu ikon yin adalci a tsakani. Ƙasarmu Najeriya, Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Masu nufinmu da sharri ko makirci na cikin gida da waje, Allah ka fi mu saninsu, Allah ka mana maganinsu. Allahumma alaika bihim, Allahumma alaika bihim, Allahumma alaika bihim, Allahumma dammirhum tadmira wala tugadir minhum ahada. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma ansur al-muslimina fi kulli makan. اللهم من أرادنا بشر فرد شره عليه. اللهم من أرادنا بمكر فرد مكره عليه. اللهم قنا من كل شر، اللهم قنا من كل شر. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم وفقنا بليلة القدر، اللهم وفقنا بليلة القدر، اللهم وفقنا بليلة القدر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.